Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Sai ku gyara zama domin yau za ku ji wani tsegumi daga Taskar Al'umma, wato abinda ake ta faman raɗe-raɗi tsakanin jarumi wato Nuhu Abdullahi da kuma jaruma Fati Washa akan cewa akwai soyayya a tsakaninsu, duk da kasancewar soyayyar bata fito fili bainar jama'a ba, amma ana zargin akwai soyayyar da ƙarƙashin ƙasa. To Taskar Al'umma cikin ikon Allah da bincikenta da kuma ɗan abubuwan da ba za a rasa ba, ta iya gano wani al'amari da zai iya ƙarfafa wancan zargi da aka yi shi tun a farko. Da fatan za ku yi jimirin sauraronmu domin jin cikakken yadda labarin yake daga mu Taskar Al'umma. Jama'a sun daɗe suna ƙishin-ƙishin ɗin cewa akwai alamar wani al'amari tsakanin jarumi wato Nuhu Abdullahi da kuma jaruma Fati Washa, domin al'amari ne da yake ɗauke da wata iriyar sarƙaƙiya, domin dai an ji hirar da shi jarumi Nuhu Abdullahi ya gabatar, amma ita an ji abin da ya iya furtawa, amma ita har yanzu Fati Washa ba a ji abin da ta furta akan wannan magana ba. Bari mu ji me ake faɗi a cikin waɗannan al'amura. A wata hira ta musamman da jarumi Nuhu Abdullahi ya gabatar, wato mai gabatarwa ya tambayi jarumin da cewa shin a cikin 'yan matan da suke gudanar da shirye-shiryen fim a Hausa Film Industry wato Kannywood, shin ko za ka iya gaya mana wacce acting ɗinta da kuma duk yanayin da yake matuƙar burge ka? Ya ce eh, tabbas akwai, wannan kuma ba wata bace face wato jaruma Fati Washa. Ya ce to ko da akwai wata alaƙa da ke tsakaninka da ita? Ya ce eh kon akwai alaƙa, domin yana matuƙar ƙaunarta, kuma inda dama ma yana so ta zama uwar 'ya'yansa, wato zai aure ta, domin ita ce jarumar da ya fi ƙauna fiye ga kowa. Wanda wannan magana ya tafi ya tafi har ya tafi ga kunnen jaruma Fati Washa, wanda alamu suka nuna cewa tamkar ta karɓi tayin da Nuhu Abdullahi ya yi a kafafen sadarwa, wanda ya sanar da duniya matakin da yake shirin ɗauka a kanta, wato na wajen ganin ya angwance kuma sun amarce tare da jaruma Fati Washa. Tun daga nan ne dai al'umma a kafafen sadarwa suka fara cece kuce akan wannan batu da jarumin ya wallafa. Sannu a hankali ne ana ta ƙoƙarin gano yadda al'amarin yake domin mutane su samu amsoshin da suka kasa samu a cikin zukatansu. Sannu a hankalin kafafen sadarwa da kafafen labarai sun yi ƙoƙarin jin ta bakin wato jaruma Fati Washa, amma dai a aikace ko kuma a hira bata taɓa bayyana ga yadda matsaya take ba, amma kuma a aikace wato yadda take mu'amala da jarumin yana tabbatar da cewa akwai alamar ƙamshin gaskiya a cikin wannan batu. Domin kuwa an ga yadda alaƙa take ta faman gudana, kuma komai ya sauya tun daga wannan hira da ya yi, wato Nuhu Abdullahi da shi da jarumar suke kasancewa kusan a tare a cikin dukkan wasu al'amuransu. Ko ba komai, kamar yadda kuke ganin su a wannan hoton, kowanne da fara'a da farin ciki da walwala wato a tattare da shi a cikin wa'annan hotuna. Wannan ba komai yake nuna ba face yana nuna cewa haɗuwar jaruman yana ba su matuƙar farin ciki a cikin zukatansu. Hakan ne kuma ya tabbatar da cewa akwai wani ɓoyayyen asiri da wannan murmushin da ke fuskar su yake ƙoƙarin tonawa. Ko ba komai dai mun san cewa abin da suke nufi akan junansu bai wuce abin alkhairi ba, tunda sun yi batun aure ne. Jaruman dai da za a ringa samu a tsakaninsu suna auren junansu, to ba komai da masu yi musu zargin cewa ana aikata abin da ba daidai ba, duk zargin zai kawo. Domin bai kamata a ce kana sana'a kuma ka ɗauki sana'ar sana'a sannan kana gudun abokin sana'ar ka ba. Don haka mun ga irin wa'annan aure-aure a baya.
Wanda ya faru da marigayi Ahmad S. Nuhu, wanda ya aure jaruma Hafsa Shehu, wanda Allah ya karɓi ransa daga baya, wanda ta angwance ita ma kwana-kwanan nan. Mun ga hakan ya faru da Samir Ahmad da TY Shaban, wanda har sun samu rabo na yara kusan guda biyu, wanda a ƙarshe dai shi ma dai rashin rabo ko kuma rabo ya ƙare na wannan zama an rabu. Wanda ko ba komai an ga Sha'ibu Lawan Kumurci a wancan lokaci ya auri marigayiya Balaraba, wanda ana shagalin bikin kawo ta Allah ya mata rasuwa a yayin hatsari. Daga baya ya zo ya auri wato Maryam Umar, wanda ƙarshe dai zaman bai daɗi ba, rabuwa ta zo aka raba. Ƙarshe Misbahu Ahmad ya aure ta kafin Allah ya mata rasuwa gurin haihuwa. To ire-iren aure-auren nan yana nan yana ta faman wakana a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Mu dai fatanmu Allah ya sa a dace, kuma da mu za a yi wannan shagali da yardar Allah.
La la